So a shiga haƙƙin ɗaya daga ciki ba. Kowacce muna son ta kasance tana da daraja a wurin mai gida. Ba za mu so saboda wai ke kina son ki fi waccan ba, a'a, sai kuma a danne ta a shiga haƙƙinta. A'a, ba abu ba ne mai kyau. Muna son kowannen ku ta kasance abin alfahari a wurin mai gidanta. Kada ke a wulaƙanta ki, ke kuma a ce ke ce da daraja. Dukan ku matayen shi ne. To fa in kin zo gare ni, shi sa na masa laƙani da rantse baki da kishiya. Kin gan shi nan. Saboda idan kika yi amfani da shi kina da kishiya, to fa tsakani da Allah waccan matar da ita da hoto duka ɗaya ne. Da ita da hoto duka ɗaya ne. Ki kwatanta inda ke ne waccan ta miki haka. Ke ba za ki so a ce ke kin zama bora a cikin gida ba. A'a, ke ma za ki so a ce ke ce star, ke ce mai faɗa a ji. To don me yasa kuma za ki amfani da wannan matsin sannan kuma a cutar da ɗaya? Kin ga ba abu ba ne mai kyau gaskiya. Wannan matsin shi yasa na musu laƙabi da rantse baki da kishiya, saboda idan kika yi amfani da shi ki alhalin kina da kishiya, to gaskiya tsakani da Allah waccan matar da ita da hoto da ita da babu ma duka ɗaya ne, ke ce a gaban mai gida. Saboda haka wannan na fi mishi na an fi ba wa'inda ba su da kishiya, saboda daga ita sai mijinta, babu wacce zai je ya hanga a waje. Kin riga kin sa matsi ne gashi nan, za ki sa a gaban ki, kun dai san yadda ake matsi. To wannan tsakani da Allah uwar gida sai kin zo kin ansa kin gwada, za ki san muhimmancin shi a gare ki. Kuma sannan ina ƙara gaya miki, sai in baki da kishiya sannan za a iya baki wannan. Wannan kenan. Yana da matuƙar amfani, yana matsa gaban mace, sannan kuma yana ƙara mata ni'ima. Sannan mai gida tun daga lokacin da tun daga baki baki uwar gida, tun daga baki baki lokacin da za a ɗan fara ɗan sassaƙa miki, kin dai gane ai, tun daga wurin, tun daga nan kafin ma a shiga za ki ji bambanci wallahi tallahi. Za ki ji yadda mai gida zai fara sambatu yana ihu, ballantana kuma a je ga ƙarshe. Uwar gida ki zo ki jarraba, ki zo ki jarraba, kuma sai in na tabbatar da cewa baki da kishiya. Yawwa, to wannan kenan. Ga kuma wani man damo gashi nan, man damo ne, kun gan shi nan gashi nan a hannuna. Shi ma wannan man damo uwar gida idan kika riƙe shi, matsi ne shi ma, za ki sa a cotton ɗinki mai kyau, za ki sa ki jiƙa shi ki sa a gabanki. Shi ma wannan idan kika riƙe shi yana magance wannan infection ɗin, sannan yana matse ki, sannan zai ƙara miki ɗanɗano, zai ƙara miki daɗi, sannan kuma zai dawwamar miki da ni'ima. Wannan matsin da kuke gani man damo ne gashi nan, gashi nan a cikin kwalba, ingantacce ne ba tare da an mishi wani haɗi ba ko wani abu, a'a. Sannan kuma idan kika zo kika ansa kika jarraba, za ki bani labari tun kafin a je ga can gurin. Daga baki baki ma za ki ji oga ya fara miki sambatu, abin da bai niyan baki ba, labarin da bai yi niyan ya faɗa miki ba. To.